Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Kashe ka zan yi, gara in kashe ka in huta da bakin cikin da kake.
Haba Tabawa. Yanzu Tabawa shikenan, shedan ya riga ya shiga zuciyarki.
Malam Lado dai?
Malam Lado dai wannan ya zo hannu.
Saboda ita su mutanen karkara ba su ɗauki mata da daraja ba.
Kamar da ni da kai muke a garin nan, hayanci ni ma an ce ma mutunci. Ai ni ko rashin jin daɗi nake yi wallahi, saboda sharrin da ita yarinya na tema Mero.
Shikenan kuma tun mai gari haka zan haƙura.
Abin ya taso ba makawa.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Kai jama'a, kai jama'a, abin nan fa ya ishe ni. To amma yanzu yanda zan yi dabara zan yi. Domin kaga dai ba wai ma zancen manya ba, hatta ƙananan yara suna ta zurɗe na a garin nan. To shiryawa zan yi in bar garin nan. In tafiya ta in samu shekara 4 ko 5. In zama na in ma ƙasa ta na can, in na mutu aka rufe ni dai magana ta ƙare. Saboda haka yanda zan yi kenan, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, in tafiya ta.
A bayan kammala darasinmu ta biology, yanzu zan so in tambaye kowannenmu in ji ko wani buri ne kake so ka cimma, me kake so ka zama nan gaba, insha Allah. A Hafsat, me kike so ki zama?
Ni ina so in zama likita saboda in taimaka ma al'umman ƙasa gaba ɗaya da 'yan uwana mata.
Da kyau, madalla. Aisha fa?
Ina so in zama malama kamar ka.
A, ashe ina da magajiya? Nasir fa?
Ina son zama malami kamar ka don in taimaka ɗalibai.
A, akwai magaji kuma. Hawa fa?
Ni ina so in zama lauya.
Ok. Asma'u?
Malami, ina son in zama urban planner.
Madalla, da kyau. Musa?
Ni ma malam ina son zama likita.
Madalla, da kyau. Jibril fa?
Ni ina son zama likita.
Madalla. A Safiya?
Malam bata zo makaranta ba yau.
Amma lafiya dai ko?
Mu ma dai ba mu sani ba.
To Allah sa hakan shi ne ya fi mana alheri. To da kyau, duk abubuwan nan da kuke so ku zama abubuwa ne wanda suna da kyau kuma za su tallafa wa al'umma gaba ɗaya. Ko wanda ba ku gaya mun abin da kuke so ku zama a wannan ajin ba, in Allah ya kai mu gobe yayin da za mu ci gaba, zan so kowannen ku ya gaya mani abin da yake so ya zama. Kuna jira? Madalla, sai Gobe Allah ya kai mu.
Hafsat! Ko baki lura da duk kallon da nake miki ba tun da muka taho?
Muke dai yi mata.
Oh, ke ma kina mata ashe?
Ini mata ni.
To ni na ma ɗauka ni kaɗai ce.
A'a, baki kaɗai bacci ba, muna dai yi mata.
Ke ko Hafsat, me ke damun ki haka? Tun da kika je ƙauye kika dawo duk kin bi kin canza. Mun kasa gane ko menene ke damun ki. A makarantar ma yanzu kin daina ƙoƙari kamar da. Haba Hafsat.
Ni fa ku daina tambaya na, na riga na gaya muku lafiya na ƙalau kuma ba abin da ke damuna.
Ya dai kamata ki faɗa mana abin da ke damun ki, saboda in baki faɗa mana ba, babu wa'anda za ki faɗa ma.
Shi ne nima abin da na gani. Zamantakewan da ke tsakaninmu da ke yanzu ya fi ƙarfin a ce akwai abin da har za ki rinƙa ɓoyewa.
Shi na gani.
To. Kun ga, ku ƙawayena ne. Abin da ya dame ni ya dame ku. Wallahi wani abu ne da na haɗu da shi a ƙauye duk ya bi ya dame ni, ya daburce min rayuwa, ya ɗaure min kai.
To.
Allah ya yi miki.
Amin.
Shi wannan abun ko menene dai oho?
To, ke fa kin ganki ƙagara.
To, ko ma dai menene dai Allah Ubangiji ya yaye miki.
Ta fa ƙagara kai, kin san shi da san su.
Ke kuma kin fara ko? To ki kama kanki.
Da san su.
Nan ba makaranta ba ne.
Haba.
To, kama kanki.
To ba ke dai je ba. Ba ke je ba.
Ki dai kama kanki dai, na ce nan ba makaranta ba ne. Kar ki ishe ni, kar ki ishe ni. Ki bari in an je makaranta sai a dasa daga inda aka tsaya.
Ah!
Kar ki ishe ni, nan ba makaranta ba ne.
To na ji, ki yi shiru haka nan.
Ke ma sai ki shiru haka nan ki kama bakin ki. Ban san kin bi. Ba dai da ke nake magana ba, da Hafsa nake. Ban kira sunanki ba, Hafsa na ce.
To ita ma ai ba ki je ba.
To, ya ishe ni dai. Ba daman ka faɗa. Ba dama ka faɗa.
Ni kin ma ban dariya, kar ki huce haushin a kaina. Kar ki huce haushin ki a kaina. Kar ki huce, ba ki ji dai balle ki je ki ƙara. Ba ki ji komai ba balle ki je ki ƙara.
Kawai dai da ke ba zan iya ba, ni da yake ma yunwa nake ji.
A dama ki abu ki.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Fefa ta yi suka.
Dan Allah.
Wallahi. Kin ga. Kin ga duk waɗannan abubuwan na riga na ansa su tas.
Yanzu hada wannan duk kin amsa?
Wallahi.
Kawai ni dai wannan ya ban wahala sosai.
Ni ko wallahi ya yi min sauƙi.
Dan Allah.
Ba wanda ban ansa ba a cikinsu.
Duk kin amsa?
Tas kuwa na gaya miki na ansa.
Gaskiya Hafsa. Kai. To, Allah ya sa mu dace, ni dai kam yau te min zafi.
To yanzu me a cikin wannan fefan da zaki ce ya yi miki zafi? Ko baki yi karatu ba ne?
Hafsa kenan. Na yi karatu, to ya za a yi?
A'a, to me na wuya a wannan fefan?
Ke dai Allah ya ba mu sa'a kawai.
Amin amin. Kin ga wani makaranta zaki je? Kin ga yau mun gama jarabawa.
Ina so in je Umaru Musa 'Yar'aduwa University.
Umaru Musa?
Eh?
Nan kuma za a nufa?
To. Me?
To, lalle ko ni dai Abba na ya ce min zai nema min makarantar da zan je, ya ma samu.
To, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Ki anya bara ki sake shawara ba kuwa?
Ba zan canza ba.
Ki sake.
A'a. Ina.
Amma ma wai da me ma za ki karanta a makaranta?
Lo. Hafsa, abin hadda wulaƙanci. Abin hada wulaƙanci.
Ya haƙuri kin ji, ya haƙuri. Yanzu law za ki karanta?
Insha Allah.
To, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ni dai likita nake so in zama saboda in riƙa taimaka ma al'umman ƙasa da kowa kuma.
Allah ya taimaka mana.
Amin amin. Kin ga ban ga Safiya ba, ko ta fita kafin mu ne? Mu je mu duba ta can gun.
Hauwa,
Na'am mama.
kin cire kayan makaranta?
Eh mama.
Fito ki wanke ƙafa. Ki tafi talla. Hauwa, ya aka yi ne ma yau kuka daɗe haka? Yau kin daɗe.
Jarabawar lissafi ce na kai mama, shi yasa.
Yau maza ki wanke ƙafa. Ki zo ki ɗauki talla.
To.
Ya isa haka Hauwa.
To mama.
Kwaskwalima kawai nike so ki yi.
To mama. An gama.
In kin dawo tallan kya yi wanka.
To. Bari in ɗauko mayafina.
To in maza ki. Ke banda abinki kina gani yau baki ɗau talla da wuri ba.
To ba ki gani ba mama, komai ban tsaya na shafa ba.
Ɗauki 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 ki gani, Allah ba da sa'a.
Amin mama. Sai na dawo.
Allah ya siya. Mu dawo lafiya. Allah sa a yi ilimi mai amfani.
Tabawa. Tabawa. Tabawa.
Na'am, Luba.
Me ke faruwa ne? Ya kira nike ta yi kin yi shiru, sai ajiyan zuciya kike ta yi.
Luba, kin san abin da ke damuna?
A'a, sai kin faɗa.
Ni wannan abin kunyan da mati ya ja min a garin nan. Ki duba dai ki ga, sai ka ce ni ne laifin nan. Ba dama in fita, an dinga nuna ni da baki kenan, an dinga nuna ni da baki. Ba babba ba yaro. Kowa ya san abin da ya aikata a garin nan. In an yi magana ya ce zargin shi ake yi. Idan bai tabbata ba a zarge shi. Ina ce sai ka ba da kofan zargi ake zargin ka.
Gaskiya.
To na gaji, Luba, na gaji da wannan harka na shi, na gaji. Aure fa ba a yin shi dole. Ba zan iya da wannan abin kunyan ba don yi min nauyi da yawa.
Haƙuri zaki. Yanzu in kika fito gidan mijinki, wa kike so ya aure ki? Ba mai auren ki. Sai dai ki ta haƙuri a gidan mijin nan naki, ki samu ki rabu lafiya tare da mijinki. Ki ta addu'a. Addu'a shi yafi komai.
Ai mati in ban da addu'an mati da ya fi haka lalacewa. In ban da hali irin na mati, ina shi ina Meru. Ina shi ina Meru.
Gaskiya. Haƙuri zaki yi, ki ta addu'a, ki ta mishi addu'a, ki ta ƙari kina mishi addu'a. Zai canza. Zai canza, ki ta haƙuri. Haƙurin nan fa shi zaki ta yi.
Luba, na yi haƙuri. Na yi haƙuri, na yi haƙuri, mati yana so ya ƙura haƙuri na. Ta ina zan fara yanzu? Ba dama ka fita. Ba dama fa in je gidan suna ko gidan biki. An dinga nuna ni. Har da dariyan ƙeta.
Laifin nan sai ka ce ni ne na yi shi.
Gaskiya. Ki ta dai haƙuri. Haƙuri shi za ki yi dai. Ki ta haƙuri. Shi ma me ya kai shi wajen Mero? Wannan yadda ba hankali take da shi sosai ba.
Ka nemi na hanya dai. Ka nemi na hanya dai.
Na gode mati. Mutunan kirki mati na Tabawa. Na gode mati na Tabawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tabawa. Tabawa. Alhamdulillah. Oh, mafarkin da na ya zama gaskiya. Allah ya kawo lokacin barin gari. Jama'a wannan gari. Allah kawo ƙarshen zama na wannan garin. Ba mutuwa ne ba, amma zan yi tattaki kuma na har abada. Yanzu na kwaso duk nawa yana wannan gidan. In ta zo in gidan haya ne mai haya mai gida ta biya shi. In kuma gidan gado ne yan uwana ku zo ku a sha abinku. Dai ki haƙuri ƙofa kullum ina buɗe ki ba. Shi kenan na ga yau. Allah.
Sauyin ƙaddara, a'a, sauyin ƙaddara.
Assalamu alaikum. Malam, haka dawo? A'a. To malam bai dawo gida ba, waye bar min ƙofa a buɗe? Ikon Allah. Malam, to ko yana ban ɗaki ne? Malam! Malam! A'a. To shi ma ai ya ci a ce ya dawo gidan nan dai iwar haka. Yanzu haka yana wurin cacan nan nasu na ƙaddara. Kai, Allah ya sawaƙe. Bari zan yi abincin. Kuma yau ba zai ci abincin gidan nan ba, sai dai ya je gidan da yake cacan. Ya je can 'yan cacan su ba shi abin da zai ci. To, Allah mun gode.
Amma na ji daɗin ganin ka Sankira.
Oh, lafiya na ganki ke kaɗai a hanya, kina tafiya kina magana ke kaɗai.
Ina fa lafiya? Ina neman Mati, ko ka ganin mun shi?
Mati?
Kwarai da gaske.
Lafiya kina neman Mati?
Tun jiya nake yawon neman Mati, kaga kafan nan ba inda ban je ba. Ba inda ban je ba neman Mati jiya daga zuwa barka. In gaya maka na dawo Mati ya kwashe kaya ba shi ba dalilin shi.
Anya! Ba dai Malam Mati ya kwashe kayan shi ya bi wata yarinya ba dai.
Kakka gaya min zancen banza. Mijin nawa ne zaka gaya ma ya kwashe kaya ya bi wata yarinya, wata 'yar zai bi?
Ke, dakata, kwanta da hankali. Ai ba wai na ce ya bi, na ce kila. Kila.
Ashe ma tambayan da ne maka bata da amfani kenan, zaka tsaya kana gaya min maganar banza.
Allah ya baki haƙuri ta bawa. Ni dai da ban dai ga Malam Mati ba dai.
To sai ka ce min kawai baka gan shi ba.
Ki je fada.
Amma ka gaya min wani ya bi wata yarinya?
Ki je Ya haƙuri, Allah baki haƙuri.
ka ya bi?
Ki je fada ki je ki duba shi. Kila za ki iya ganin shi a nan gurin. Daga muke magana shi kenan kawai ki bi da masifa ba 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 haba.
An bi ka da masifa tun da kai ka zama tsohon banza.
Allah baki
Ana magana neman mutum ya bata kana gaya mun ya bi wata yarinya?
Allah baki haƙuri ta bawa. Ya dai Malam Mati dai da hankalin shi dai ba zai yi nisa da gida ba.
Haƙuri dai. Ka ba kanka haƙuri.
Ki dai ki duba Na gode.
banza aikin wofi.
Na gode, ni da kin dai zage ne, na gode. Anya Malam Mati, wallahi dama Malam Matin abin da nake zaton haka din ne dai. Ya kwashe kayan shi ya bi wata sun gudu. Da ya yi kyau, domin shaggiyar matan nan nashi ta bawa ba irin wahala da ba ta bashi. Wani rana ya zo ya ce ta wasa mai ruwa, ta mashi menene. Ke? Shi kenan dai. Ki je dai ki dai nima shi. Allah ya taimake ka.
Liman, kaga abin da nake gaya maka kenan.
Allah bai.
Shi san kira na sha gaya mashi irin wannan bayani. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni ranka dai.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Malama, ya muka ga kin shigo fada haka, lafiya dai?
Tun jiya nake neman mijina ranka ya daɗe. Ban gan shi ba.
Mijinki? Ba zai fita bai gaya miki inda zai je ba?
Ya gaya min cewa zai tafi gona, kuma mun rabu lafiya da shi. Hatta kayan shi na sawa ya kwashe.
To ba abin da kika yi masa hakan nan mai gida zai kwashe kayansa?
Ni dai na san mun rabu lafiya ranka shi daɗe.
A'a, ai ruwa baya tsami banza.
Wannan gaskiya.
A ce mai gida ya kwashe kayansa a gida mata bata sani ba. Wannan ba zai yiwu ba, akwai dalili.
Kwarai da gaske.
Akwai abin da kika yi masa.
Wannan gaskiya ne.
To ki yi haƙuri, mai gari zai sa a nemo shi duk inda yake. Kin ji ko? Allah bai kaji wannan magana.
Naji. Ke yarinya, kin tabbatar dai babu wani abin da ya haɗa ku na barin gidan bai dawo ba har yanzu?
Na tabbata ranka shi daɗe. Magana ta gaskiya ne.
To kada ya zo a samu saɓanin magana. Saboda haka ki je, in Allah da kamar yadda Imam ya faɗa za a nemo shi. Yi haƙuri, za a nemo shi. In kuma aka nemo shi, duk irin abin da ke nan tsakanin ke da shi za mu ji.
Wannan haka ne.
Don mu gyara muke so ba ɓanna ba. Yarinya, na ji bayanin shi kenan, je ki.
Godiya nake ranka shi daɗe.
Ni ma na gode.
Dan kai daidai ya ce Malam Mati ya ɓata a garin nan?
To Malam Mati dai ai ba ɓoye ba ne a nan.
Kwarai da gaske.
Ba wanda bai san Malam Mati ba. In dai yana raye duk inda yake, in Allah da zai fito.
Gaskiya ne.
Kuma zan sa a kawo shi nan.
Yanzu Malam Mati ya ɓace, mutumin da aka san shi a garin nan? Kowa da kowa ya san Malam Mati a ce ya ɓata a nan garin? Ba san inda ya je ba?
Dan kira.
Na'am, Allah bai.
Kamar bayanin da liman ya yi.
Akwai dalili Malam Mati ya ɓace a garin nan.
Gaskiya.
Gaskiya san kira akwai dalili.
Gaskiya wannan gaskiya ne.
Allah shi kyauta.
Amin.
To yalla bai, ni abin da nake gani, ya za a yi a ce namiji shi zai wa mace yaji ba mace ce za ta yi wa namiji yaji ba? To ta ce fa ya kwashe kayansa a gida. Ko saboda ƙararsa da aka kawo ne yasa ya gudu.
Haba liman. Malam Mati dan an kawo ƙaran shi fada ya gudu sai ka ce yaro.
To.
Dan kira.
Ranka shi daɗe.
Ai ka san wani bai taɓa zuwa fada ba, shi sa dole ya ji tsoro.
To ko dai bai taɓa zuwa fada ba, Malam Mati ba zai dan wannan abin ƙarar da aka kawo shi ba zai gudu. Yana nan, kai dai akwai dalili.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Shekara da shekaru ina tare da mijina, ba mu taɓa haihuwa ba, sannan ‘yarki za ta kwaso ciki ta zo ta ce wai mijina ne ya yi mata ciki?
To ke ce juya.
Ni ina tare da ke ina gaya miki gaskiya baki jin magana da tsufanki akan ina ke ina faɗa a titi. Ko ke ma kin zama ƙaura ne?
Zan kai ki yawo wani wuri da baki taɓa zuwa ba.
Insha Allahu zan dage in yi ƙoƙari.
Saboda in dai ba zai zo ya kawo kuɗin baiko a nan gidan ba, to kan ƙara ganin ƙafarsa.
Ki jira zuwa mako guda ki gani.
Social study is the study of a man and his physical environment.
Gaskiya ne Mero.
To ai ni ba zargi nake yi ba. Tun nan suna tare da ma har ciki fa ya mata. Mutum ɗaya ɗaya ne fa ba san zancen nan ba. Za a ce mun ina zargi, da gaskiya na nake magana.